Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin asalin abin da ya faru tsakanin 'yan bindiga da kuma sojojin ƙasar ta Najeriya. Har dai 'yan bindigan suka samu damar ƙona motocin yaƙi da tankokin yaƙi guda biyu na jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ji asalin irin yadda abubuwan suka kasance har 'yan bindigan suka ƙona wa'innan motoci. Ha kuma zalika dai, za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaro da kuma ministan tsaron ƙasar ta Najeriya suka bayyana kan cewa tabbas ƙarshen Bello Turji ya zo, kuma kazalika ƙarshen 'yan bindiga ya zo, musamman ma dai a wannan ƙona motoci da suka yi. Irin yadda aka ba da umarnin gaggawa domin a koma dajikan Zamfara da Sokoto da Kebbi domin tabbatar da kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindiga Turji da kuma sauran tawagar tasa. Ha kuma zalika dai, zai ƙara jin irin yadda al'umma da dama suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai akan wannan umarni da ƙaramin ministan tsaro ya akan cewa jami'an tsaro su koma Zamfara da Kebbi da Katsina da Sokoto su tare domin kawo ƙarshen ta'addanci. Wasu dai sun fara ganin cewa kawai gwamnati kawai ta yakan ne domin ta kauda al'umma tunani akan ƙona musu motocin yaƙi. Wasu kuma gani suke fa tabbas kamar gwamnatin ta ɗauri ɗamarar kawo ƙarshen ta'addanci ne a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Da farko dai bari dai mu fara muku bayanin irin yadda asalin abin da ya faru har jami'an tsaro suka bari 'yan bindiga suka kona motocin nasu, kamar yadda binciken Zagazola Makama ya wallafa. Yadda al'amarin ya faru: a ranar 28 ga watan Agustan shekarar ta 2024, sojoji sun sami rahoton damuwa da ke nuna cewa ana gudanar da wani babban taro na 'yan bindiga a wani wuri na musamman a cikin sansanin Bello Turji. Nan take dai sojoji suka yi ƙoƙarin mayar da martani, inda suka garzaya da tawagar sojoji ƙarƙashin jagorancin wani matashin soja zuwa yankin da aka ba su bayanan sirrin akan cewa can ga kasurguman 'yan bindiga yaran Turji suna gudanar da mutum. Sai dai kuma saboda yanayi na damina, motar tawagar sojoji ta makale a cikin ƙasa mai dausayi, wanda hakan ya kawo cikas ga ci gaban tafiyar tasu zuwa inda 'yan bindigan ke gudanar da taro. A yunkurin ceto motar yaƙi ta MRAP ɗin ne da ta makale, sojojin suka yi amfani da wata mota ta yaƙi ta MRAP domin ciro wadda ta makale ɗin. Sai dai kash, ita ma ta makale a cikin laka. A dalilin haka ne sojoji suka fuskanci munanan harbe-harben bindiga daga 'yan ta'addan, bayan 'yan ta'addan sun samu labarin cewa ga fa sojoji nan za su kawo musu farmaki a daidai wurin da suke gudanar da taro. A daidai wannan lokacin ne dai barin wuta ya barke tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan ta'adda, inda dai aka kwashe sa'o'i da dama ana fafatawa da muggan makamai tsakanin 'yan ta'adda ƙayan bayan da kuma sojojin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon ruwan sama mai yawa wanda aka kwashe tsawon yini gaba ɗaya ana yin sa a ranar, ba a samu damar saurin kawo ɗauki daga sojojin saman ƙasar ta Najeriya ba, kuma kazalika an samu yin jinkiri wurin ganin wasu sojojin sun kawo ɗauki domin taya jami'an tsaron fafatawa da 'yan bindigan. Amma sai dai kuma abin mamaki da su kuma 'yan ta'addan sun samu ɗauki yayin da suka fara kiran waya, suka samu ɗauki daga sauran 'yan ta'adda, suka kawo, suka zo suka ƙara farma wa'annan sojojin, inda dai daga nan dai ƙalubalen ya zama babba ga sojojin ƙasar ta Najeriya, inda daga ƙarshe dai aka ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan bindigan. Sojojin sun gwabza tare da jajircewa, inda suka ci gaba da fafatawa da 'yan bindigar har zuwa ranar 29 ga watan Agusta. Sai dai 'yan bindigar sun fara samun gagarumin taimako ne daga abokanansu a wurin ta hanyar gayyata, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin. Duk da ƙoƙarin da aka yi na kawo ɗauki daga wasu sojojin ƙasa, amma saboda yanayin hanyoyin sun lalace saboda ruwa, hakan ya citira. Hakan ya ba 'yan ta'addar damar mamaye wurin sojojin, lamarin da ya sa suka janye suka bar motocin, kuma babu jami'in da ya rasa rayuwarsa a wannan fafatawa da aka yi. Amma kuma hakan ya tilasta wa sojojin dole dole sai da suka gudu suka bar wa'innan motocin. Wanda kuma inda bayan sa'o'i kaɗan kenan dai kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, suka iso inda motocin yaƙin suke, inda nan take dai ba su yi wata wata ba suka yi bidiyo tare kuma da banka wa innan motocin wuta, yayin da dai dubbannin al'umma dai suke ci gaba da, wasu suke ganin cewa tabbas akwai lauje a cikin naɗi, wasu kuma suke ganin cewa tabbas wannan ai ba abin farin ciki ba ne ga 'yan ƙasar ta Najeriya, 'yan ta'adda su bayyana irin nasarar da suka samu gurin ƙwace manya-manyan motocin yaƙin sojoji har guda biyu, amma kuma wasu daga cikin ƙasar suna nuna jin daɗi. Sai dai kuma kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji, ya fi bayyana akan cewa tabbas Matukar idan ba a zo an zauna an yi sulhu ba, to fa yanzu suka fara kashe jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika yanzu suka fara kashe 'yan siyasa da kuma sarakunan gargajiya da kuma azzaluman malamai. Sai dai kuma al'umma da dama dai suna ganin wannan kalaman Turjin fa kamata abin a zo a duba ne, musamman ma a yadda Turjin ya bayyana akan cewa matuƙar idan fa ba a sanya ido ba, to fa tabbas, kuma kazalika matuƙar idan ba zo an yi sulhu ba, to fa tabbas yanzu suka fara kashe sojojin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika yanzu suka fara kai sarakunan gargajiya da kuma malamai. Wa'innan dai su ne dai sako a cikin bidiyon da Turjin suka wallafa a daidai lokacin da suke galimar motar da kuma kwashe wasu maggan manya-manyan makaman yaƙi a cikin motar, wanda da ƙarshe dai suka tabbatar sun kwashe duk wasu abubuwa da za su iya mora da kuma amfana. Nan take dai suka banka wa motar wuta, wanda ya ke kesa cewa tabbas sun kwashe muggan makamai na jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya daga cikin waɗannan manya-manyan motoci na MRAP guda biyu, wanda daga bisani kuma suka zazzaga wa motar fetur, suka babbanka wa motocin wuta. Sai dai kuma ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya nuna damuwa da kuma fusata matuƙa akan irin wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka aikata da kuma ƙona motocin yaƙin da kuma irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Matawalle dai, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, zai jagoranci gagarumin shirin kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yamma. Ƙaramin ministan tsaron Bello Matawalle ya sanar da wani gagarumin shirin yaƙi da 'yan bindiga. Shirin na ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan bindiga da za a yi shi ne kan miyagu da suka addabi jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina da kuma Kebbi, inda dai ya umarce duk wasu manyan jami'an tsaro da kuma hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa tare da kwamandojinsa da su tattara ina su ina su koma su tare a Zamfara da Sokoto da Katsina da Kebbi. Sannan shi ma dai yana nan zuwa domin ganin an ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen Bello Turji. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatan tsaro Henshaw Ogubike ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito, Giro 24 TV kuma suke karantowa. Matawalle ya koka kan rashin tsaro. Matawalle ya nuna matuƙar damuwarsa kan rashin tsaron da ake fama da shi a yankin arewa maso yamma. Rahoton tashar Channel TV ya bayyana cewa an umarci babban hafsan tsaron ƙasa da sauran manyan hafsoshin soji da su haɗu da shi a Sokoto, inda nan ne headquarter runduna da yake yaƙi da 'yan bindiga a yankin. Ministan ya sha alwashin cewa gwamnatin tarayya za ta yi amfani da duk abin da ya dace domin fatattakar shugaban 'yan bindigan nan, wato Bello Turji, da kuma tawagar mayakansa. Ya ce ba za su ƙyale waɗannan 'yan bindigan da 'yan ta'adda su ci gaba da musgunawa mutane ba. Lokacinsu ya zo ƙarshe, za mu raunana sansaninsu mu maido da zaman lafiya a cikin al'umma. Bello Matawalle, wanda zai kasance tare da hafsan tsaro, ya tabbatar wa al'ummar Sokoto, Zamfara, Katsina da Kebbi cewar rundunar sojoji ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin kawar da 'yan bindiga daga yankin. Wannan dai su ne dai alwashin da Bello Matawalle ya yi. Sai dai kuma 'yan gari fa gani suke ai dama tun asali gwamnatin ƙasar ta Najeriya kamar ma ba ta da niyan kawo ƙarshen ta'addancin da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya ne. Duba dai da yadda duk irin abubuwan nan da ke faruwa, an riga da an san asalin makomar 'yan bindigan nan, kuma kazalika an riga da an san duk inda suke. Duk wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, an san su kuma an san iyayensu, haka zalika an san inda suke. Ba wai a cikin daji kamar yadda 'yan Sambisa suke ba wancan lokacin 'yan tada kayan baya da aka rasa gane inda suke. Wa'annan fa duk wasu kasurguman 'yan bindiga da suke addabar ƙasar ta Najeriya, an riga da an san jihar su da ƙaramar hukumar su da kuma cikin ƙauyukan da suke, kuma kazalika suna iya yin waya tarho da mutane, sannan wasu lokutan ma su tura akan nan ba a turo musu da kuɗin fansa. Amma kuma duk da haka an gaza kawo ƙarshen su, wanda da hakan ya ɗibanci sama da kimanin sama da shekaru kusan 9 zuwa 10 kenan 'yan tada kayan baya ta 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su bawa babbaka a ƙasar ta Najeriya ba tare da an taka musu birki ba. To, a wani ɓangaren dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas suna iya bakin ƙoƙarin su. Wasu suna ganin cewa kamar umarni ne ba sa samu daga sama, su kuma manyan sojojin suna bayyana kan cewa ba su da ingantattun kayan yaƙi ne da za su iya yaƙar 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. To sai kuma gashi dai Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ya fito dai ya ba da umarnin gaggawa tare da yin alwashi da kuma bayyana kan cewa tabbas ƙarshen kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ya zo, domin kwanan nan za su kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, ba ma iya arewacin ƙasar ba.
Halin da ke ciki dai yanzu dai 'yan ƙasa da dama dai suna ci gaba da addu'o'i da Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya, musamman ma da irin kalamai da kuma yunkuri da jami'an tsaro suka bayyana kan cewa za su sake sabon shiri domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, matsakar idan da gaske ne. Wasu 'yan ƙasan kuma gani suke kawai dai fa kawai kamar tatsuniya ce kawai da ƙanzon kurege, domin gwamnati babu wani abin da za ta iya taɓukawa na a zo a gani. Halin da ke ciki dai tabbas dubbannin al'umma dai wasu sun ji takaici irin yadda 'yan ta'addan su kona motocin yaƙi guda biyu, wasu kuma a Najeriya gani suke kawai kamar hakan ma dai shiri ne, domin fa yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya dai sun bayyana kan cewa duk abin da ake so a yi a Najeriya a daina faɗa, kawai su gani a ƙasa an aiwatar, musamman ma da kan 'yan ta'addan da suka jima suna addabar ƙasar. A daina damun su da suruce-suruce, kawai a aiwatar su ga aikace, domin ga dubbannin al'umma da dama suna gudun hijira, suna barin garuruwansu saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro, damuna da rani, zafi da sanyi. Kullum 'yan bindiga ƙara kai munanan farmake-farmake suke da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, kuma har yanzu dai an gaza shawo kan matsalar. Sannan ko intanet idan ka Google kai searching, zaka samu gaba ɗaya 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya ba su haura sama da mutum 40,000 ba. Amma kuma a Najeriya ana da jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da mopol ga sunan dai sama da miliyoyi, amma kuma ce sun gaza kawo ƙarshen mutum wanda ba su wuce 40,000 ba. To Allah samu dace, Allah ya shiga lamarin, Allah ya kawo ƙarshen nagari, Allah ya kawo mana ƙarshen mugayen azalumai, Allah ya ci gaba da ɗaura al'umma nagari akan turba na gaskiya, kuma kazalika Allah ya ci gaba da ba al'umma nagari damar samun kawo ƙasar ta Najeriya 'yanci da kwanciyar hankali da zaman lafiya.